بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 1 ga watan Mai, miladiya 2026, za mu ci gaba da karatunmu wadda muka saba a wannan masallaci mai albarka a cikin littafin Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, littafin da muke karanta sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da bayanin ru'uya da manzan Allah da kuma wanda Allah ya musu albarkaci da tagomashin ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki daga magabata cikin sahabbai da wanda suka biyo bayansu. Muna kissa na 60 daidai, ko mun karanta shi, za mu karanta kissa na 61 kenan. A kissa na 61 takensa shine "Atafqahu minhum ya Rasulallah?" Kana fahimtan, kana gane su ya manzon Allah? Takensa kenan. Qala Sulaiman ibn Nu'aym: ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi فقلت: يا رسول الله، هؤلاء الذين يأتونك ويسلمون عليك أتفقه منهم؟ قال: نعم، وأرد عليهم. Sulaiman ibn Nu'aym ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana mai daɗi, maganan da babu wanda ya kai shi farin ciki da sa'ada ka ce ka ga manzon Allah. To Sulaiman ibn Nu'aym ya ce, na ga manzon Allah a mafarki, sai na ce, ya Rasulallah, waɗannan masu zuwa su ziyarce ka, su shiga ta babu salam su yi maka sallama, kana gane su waye da waye da waye ya Rasulallah? Atafqahu minhum ya Rasulallah? Kana fahimtan su ya manzan Allah, wanda suke ziyaran kabarinka? Sai ya ce, na'am, ina fahimtan su, wa aruddu alaihim, kuma ina mayar musu. Duk wanda ya zo kabarin annabi ya yi ma annabi sallama, annabi ya san shi, ya san babansa, ya san gyatumansa, kuma annabi ya gane shi, kuma annabi zai mayar masa sallama ya ambaci sunansa. Sai babu wani, ya faɗa a wani hadisi ya ce, babu wani wanda zai yi min sallama sai Allah ya dawo da ruhina, sai na amsa na mayar masa da sallaman da ya yi min. Don haka ne masana suka ce ai shi manzon Allah da rayuwansa da wafatinsa babu bambanci. Duk wani abin da Allah yake yi ma annabi yana raye, bayan ya yi wafati ma Allah yana yi wa manzon Allah. Duk wani abin da annabi yake faruwa ya gani yana raye, to bayan ya yi wafati ma annabi yana gani. Wa'lamu anna fikum rasulullah law yudi'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Ku sani fa annabi Muhammadu yana cikin ku. Dan haka wani da ya zo gurin Imamu Malik a masallaci yana tambayan Malik, ya Maliku, idan zan yi addu'a in fuskanci ƙibla ko in fuskanci kabarin annabi? Sai ya ce ka fuskanci kabarin annabi, saboda alƙiblan halitta ne ga baki ɗaya, shine alƙiblan Annabi Adamu, alƙiblan ma annabi ne alƙiblanta, alƙiblan ma manzon Allah ne alƙiblanta. Ai alƙiblan halittan Allah ce ko? To annabi ne a gabanta, annabi ne gaba da ita. Ba wani abu cikin halittan Allah wanda ba annabi ba ne gaban wannan abin, annabi ne gaban komai, Allah ne kawai a gaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka fuskanci kibla. Shi yasa idan muka je raudan annabi mukan kalli kabarin annabi mu ta addu'a, mukan mance da komai. Wa wajimna min al mahabbati hatta la kalama minna wala ima'u, wa zahilna inda liqa'i wa kam azhala sabban min al habibi liqa'u.
Ko indal habibi liqa'u. Mu kanmu ba mu iya tuna ma abin da damu ci saboda ƙwarjinin kabarin annabi, ba mu ma tunawa da kibla. Annabin ne kawai kibla, shine kibla, qiblatul kaunaini was saqalai. Sai a fuskanci annabi a yi addu'a. Duk abin da muke so mu faɗa ma Allah na buƙatan duniya da lahira, idan muka zo gurin manzon Allah, to mukan sauke kayanmu da buƙatunmu da damuwanmu, sai mu ce ma manzon Allah: hazihi illati wa anta tabibi, laysa yakfa alayka lil qalbi da'u. Ya nabiyyal huda istighasata malhufin adarrat bi halihi al hawba. Ce ya manzon Allah, ga mu nan mun zo da cutukanmu, mun zo da zunubanmu, kuma kai ne likitanmu, ba wani abin da za mu ɓoye maka, komai ka sani. Ka taimake mu. Wa agisna ya man huwal gausu wal gaisu. Ya Rasulullahi, ka taimake mu, kai ne mataimaki, kai ne ruwa, ka ba mu ruwa mu sha, kai ne mai shayarwa. Lokacin da talikai suka shiga cikin fagauniya da hayaniya da ɗimuwa. Wannan shine duk masu fuskantar annabi su yi addu'a, wallahi suna da yaƙinin Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa, Allah shi ake roƙa, Allah shine yake ɓanta da a nemi taimakonsa. Amma sun fuskanci annabi Muhammadu ne saboda yana da matsayi a gurin Allah. Annabi Isa ma Allah ya ce mana wa kana inda Allahi wajiha, yana da alfarma a gun Allah. Shi annabi in an fuskance shi ana neman wannan alfarman tasa ta yi aikinta, martabansa ta yi aikinta. Ita kuma alfarman annabi ba a rufe mata ƙofa. Alfarman annabi ko da yaushe yana saduwa kai tsaye ga mahaliccin halittu ga baki ɗaya, zul jalali wal ikram. Shine silatul awwalina wal akhirina ila rabbil alamin. Duk mutanen farko da ƙarshe annabi ne silansu wanda yake sadar da su da Allah. Don haka in muka je Madina, da duk wanda suka je Madina suka roƙi suka yi addu'a a kabarin annabi, sun san Allah ne mai bayarwa, amma suna kamun kafa da manzon Allah ne. Dan dama a gurin kabarin annabi Muhammadu to nan ne iyakan waje. Wai wani ma yana jin mamaki an ce kabarin annabi ya fi al'arshi. Sai har fa sun ce kabarin annabi ya fi al'arshi. I wallahi ya fi, wallahi ya fi al'arshi. Kabarin annabi ya fi aljanna. Ai al'arshi din halittan Allah ne. Ai kabarin wanda yake ciki zaka tuna waye a cikin kabarin, ba annabi Muhammadu ba? To da annabi Muhammadu da al'arshi wa yafi? Annabi gaba da al'arshi, wane al'arshi? Wadasa bina alaihi al-musharrafat al-busta. Ai al'arshi shimfiɗi ne da aka yi domin girmama manzon Allah. Ana maganan kabarin annabi, wake maganan Ka'aba? Ka'aba ai halittar Allah ce, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ran mumini ɗaya ya fi Ka'aba matsayi a gurin Allah. To yau ga annabi Muhammadu shine yake kwance a wannan wajen. Don haka kabarin annabi duk sama da ƙasa da duniya da lahira, wallahi babu gurin da ya kai gurin da annabi Muhammadu yake kwance. Don haka duk wani irin nau'in kwarewa da ɗimaucewa, duk masoya annabi in sun zo kabarin annabi to anan suke kwarewa suke ɗimaucewa. Wa haɗaɗnar rihala haisu yuhaddil wuzru anna wa turfa'ul hauba'u. Mu zo mu sunkuyar mu saka kayayyakin ababen hawanmu a gurin wanda da shi Allah yake yi kuma da shi Allah yake bayarwa. To Sulaimanu bin Nu'aym ya ce, na ga manzon Allah a mafarki, sai na ce ya Rasulullahi, haula alladhina ya'tunak, waɗannan da suke zuwa su ziyarce ka su zo gurinka, wa yusallimuna alayka, su zo suna maka sallama suna assalamu alayka ya Rasulullah, atafqahu minhum, kana gane su? Annabi ya ce na'am, eh na san su kuma ina gane su, wa aruddu alaihim, ina ma mayar musu da sallama idan sun mun sallama, ina amsawa idan sun mun magana. Allah ya ƙara mana san manzon Allah soyayya na gaskiya. Kissa na 62, ya Ridwan ukhruj ukhruj wa qul anni, sunan taken wannan kissan kenan. Akai Ridwan, ka fita ka je ka isar da sako daga gurina. Zakar shaikhu Abdul Gani Nabulsi anna Shaykh Ridwan Ad-Dabbagh ra'a an-nabiy fi al-manam fi al-jami' al-kabir al-Umari bi Saida, wa ra'a an-nasa muzdahimina alayhi, wa shakhsun yaqulu lahu: ya Ridwan, udkhul wa kallim Rasul Allah. Fadakala ma'ahu فرأى النبي فخاطبه الرسول وقال له: يا رضوان، اخرج وقل أني. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، وأعمل ما شئت فإنك مجزى به ومجزي به. فخرج وبلغ كما ذكر له النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Sheikh Abdul Gani Nabulsi ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai mu'asir, yana nan a raye ma. Sheikh Abdul Gani Nabulsi ya ambaci wannan kissa, wani babban malami ne. Ya ce Sheikh Rudwan Ad-Dabbagh ya ga manzon Allah a mafarki a babban masallacin Aljami'ul Kabir Al'umari, sunan masallacin Jami'ul Kabir Al'umari. Ina tsammanin masallacin yana Siriya ne, ina tsammanin a Suriya masallacin yake in ban manta ba. Wara'an nasa muzdahimin, ya ga mutane suna cunkoso. Wa shaksun yaqul, wani yana ce mashi a Sheikh Rudwan Ad-Dabbagh yana ce masa: ka shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai Ridwan, ka shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai magana da manzon Allah. Ya ce sai ya bi mutane sai ya shiga gurin manzon Allah. Ya ce sai na ga manzon Allah, sai manzon Allah ya yi magana da Sheikh Ridwan. Ya ce: ya kai Ridwan, ukhruj, ka fita ka je gurin mutane, wa qul anni, ka je ka isar musu da wannan saƙon daga gare ni. Manzon Allah ya ce ka isar musu cewa ishma shi'ita fa innaka mayyitun, ka rayu yanda kake so zaka mutu. Wa ahbib man shi'ita fa innaka mufariquhu, ka so wanda kaga dama zaka rabu da shi. Wa amal ma shi'ta fa innaka mujziyun bihi, ka aikata abin da kaga dama da a saka maka da abin da ka aikata. Fa kharaja, sai ya fita gurin mutane, wa ballagha, ya isar, kama zakara lahu nabiyyu, kamar yadda annabi ya ambata masa. Wannan hadisin yana daga cikin hadisai masu ban tsoro. Jibrilu ne ya zo gurin manzon Allah na musamman dan ya faɗa wa manzon Allah wannan hadisi. Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ishma shi'ta, ka rayu yanda kake so, fa innaka mayyitun, zaka mutu. Wannan babban magana ne, ba magana ne wanda haka kawai kunne zai ji shi ya bari maganan ya wuce ba tare da mutum ya yi ta'ammuli, ya yi tazakkuri da tafakkuri cikinsa ba. Annabin da ransa tafi duniya gaba ɗaya, annabin da darajansa ya fi komai girma a gurin Allah, Allah ya ce masa ka rayu yanda kake so, amma za ka mutu. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, ka so duk wanda ka ga dama, ka so duniya, ka so dukiya, ka so ‘ya'ya, ka so mata, ka so abin da kake so, amma fa innaka mufariquhu, ka san cewa wata rana za ka rabu da wannan abin, duk tsadansa a gurinka. Wallahi duk tsadan da wani abu yake da shi a gurinka, wata rana sai ka rabu da shi. Kana gani za ka miƙa shi ka bar shi, ka kama abin da ya fi wannan al'amarin girma. Innal firaka yashuquna wa yaru'una fi hazihi dunya fa kaifa bi abadi. Rabuwa yana saka mu ban tsoro a duniya ma, in ka rabu da masoyi kakan yi kuka, to ina a ce maka rabuwa ne na har abada wanda ba za a sake haɗuwa ba. In ka ga an haɗu sai dai a haɗu a farfajiyan kiyama, ranan kuwa sanayya ba zai yi amfani ba. Da kullum bi'in yawma izin sha'anun yughnihi, kowa yana ta kansa ne, ba mai waiwaye, ba mai kallon ɗa ko mata ko dangi ko wani, kowa yana fama da kansa ne. Don haka duk wanda kake son sa a duniya, wallahi za ka rabu da shi. Ka rubuta wannan ka ajiye. A cikin tafiyar rayuwa akwai abubuwa wanda labudda minha, babu makawa sai wannan abin sun faru. Babu makawa a duniya Da akwai rayuwa kuma akwai mutuwa. Duk wanda ka gan shi yana kan wannan doron duniya, to kaman ma ya mutu ne. Sannan a wannan duniyan da akwai farin ciki, akwai baƙin ciki. Duk wanda ka ga wata rana yana farin ciki, to wata rana yana baƙin ciki. Sannan a wannan duniyan akwai kuka, akwai dariya. Duk wanda ka ga yana dariya, to ya sani wata rana zai yi kuka mai yawa. Allah ma yana cewa, "Wal yadhaku qalilan wal yabku kathira. Falyadhaku qalilan wal yabku kathira." Su yi dariya ɗan kaɗan, amma da su yi kuka da yawa. Haka duk wani haɗuwan duniya da akwai rabuwa. Haka duk wani zaƙin da ka ji akwai ɗacin da yake biyo bayansa. Wannan yana cikin lazimul aishi wanda kowa da kowa ba zai rabu da wannan abun ba. Kowa yana tare da wannan abun cikin burgaman da ya rataye ya zo da shi a wuyansa. Dan da ka zo duniya, ka zo da wani jaka a wuyanka yana rataye. A wannan jakan akwai aqdar ɗinka suna rubuce. Ba za ka ƙwace maƙaddaranka ko ƙwaya ɗaya ba. Shine wannan dai wa yu'maru bi katbi rizqihi wa ajlihi wa shaqiyyin am sa'idin. A ce shi mai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, arzikin da zaka ci duk a duniya an rubuta. Farin cikin da zaka samu na rubuce, ga baƙin ciki, ga rayuwa, ga mutuwa, ga samu, ga rashi, ga sauƙi, ga wahala, duk abin da ka gan shi a duniya to akwai kishiyansa. Kuma in wannan abin ya faru sai kishiyansa ma ya zo ya faru. Don haka mutum ya rayu a hankali. Zangon ba mai nisa ba ne. Idan da ma a ce mutum yana da lura, to da shi da kansa ma zai tattara kayansa ya naɗe ya jira lokacinsa ya zo. To amma kuma mutum yana da rafkanuwa, yana da mantuwa, shi yasa aka kira shi al-insan. Wa ma summiya al-insanu illa li unsihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Mutum yana da mantuwa, shi yasa da aka ga yana ta sabgansa yana sha'aninsa. Amma ba dan mantuwan da mutum yake da shi ba, da shi da kansa zai naɗa kayansa ya ajiye a kusa da shi a gefensa, saboda ya san ko yanzu ne, ko ɗan anjima, ko gobe, ko jibi, babu makawa akwai tafiya, kuma tafiyan in ta zo za a tafi, ba za a jira ka ba, ba za a baka daman komai ba. Allah ya sa ƙarshen mu farkon mu kyau. Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Allah ya yarda da mu yardan da ba zai yi fishi da mu ba. Allah ya yarda da mu yardan da ba zai yi fishi da mu ba. Allah ya sa idan mun mutu mu samu wanda za su mana addu'a. Allah ya mana ilhaman mu tuba kafin mutuwa. Allah ya sa ƙarshe ya fi farko kyau. Allah ya sa lahira ta fi mana duniya. Albarkan manzan Allah. Manzan Allah ya ce, "Ish ma shi'ta fa innaka mayyitun." Ka rayu yanda ka so, lallai za ka mutu. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu. Ka so wanda ka so, lallai za ka rabu da shi duk yanda soyayyan ya kai. Wa amal ma shi'ta fa innaka mujziyun bihi. Ka aikata abin da ka ga dama, amma ka san cewa an rubuta kuma da a saka maka da shi. A ƙarashin hadisin yana cewa, "Alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili wa izzuhu istighna'uhu 'anin nas." Ka sani ɗaukakan mumini shine ya rabu da duniya ya tashi ya bauta ma Allah da daddare. Ya rabu da bacci ya tashi ya bauta ma Allah da daddare. Domin bacci ba wai yana rage kwanaki ba ne, baccin da kake a cikin kwanakinka kake yi. Tsawon bacci baya rage kwanaki. Kar ka zaci za ka kwanta ka yi ta bacci, ka yi ta bacci, wai idan ka tashi, idan kana cikin sabgogi ne, shine da baccinka, da shirinka, da motsinka, da tafiyanka, da magananka, da duk harakatu naka da sakanatu naka gaba ɗaya su ne kwanakinka da rayuwanka. Kamar yadda Rabi'a ta faɗa ma Sufyanu Sauri, "Ya Sufyan, i'lam annaka ayyam, wa kullama zahaba yawmuk zahaba ba'duk, wa yushaku an tazhaba kulluk." Sufyan, ka sani, gaba ɗayanka su ne kwanakinka. Duk lokacin da kwana ɗaya ya shige a rayuwanka, to wani yankinka ya tafi, kuma yau da gobe, yau da gobe, yankin naka da kai ɗin gaba ɗaya za ka ƙare, gaba ɗaya ka bar duniya. Allah ya sa mun dace. Allah ya sa mun dace. To wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki, Ya faɗa ma shi Sheikh Ridwan Ad-Dabbagh, ya ce ablig anni ko qul anni, ka isar mun da wannan saƙon. Ya ce ya Rasulullahi, me dan isar maka? Annabi ya ce ka fita gurin mutane ka faɗa musu wannan hadisi. Ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, wa amal ma shi'ta fa innaka mujziyun bihi. Allah ya nuna mana manzon Allah. Fakaraja wa ballaga kama zakara lahu nabi, sai ya fita ya isar kamar yadda manzon Allah ya umarce shi. Sai kissa na 63. Haddasa shaykhun min Bani Sulaim qala ra'aytu an-nabiyya fi manami faqultu ya Rasulallah ma haluk? Qala uhaddisuk. فقلت نعم. قال من استوى يوماه فهو مغبون, ومن كان غده شرا من يومه فهو ملعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ومن لم يكن في زيادة فهو في نقصان, ومن كان في نقصان كان الموت خيرا له. Ban magana ne. Ashaikhu, wani babban malami daga Banu Sulaim, ya ce na yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce ya Rasulallahi, yaya kake? Sai manzon Allah ya ce kana son in baka wani saƙo daga gurina? Sai ya ce ka bani ya Rasulallah. Sai annabi ya ce wanda da jiya da yau ɗinsa suka yi daidai, to lallai ya zama wawa. Da jiya da yau suka yi daidai, ya zama wawa. Wanda gobansa ya fi yau ɗinsa sharri, ya zamo la'ananne. Wanda bai samu ƙaruwa cikin rayuwansa, ƙaruwa cikin ibada, ƙaruwa cikin kusanci da Allah, ƙaruwa cikin ƙaunan manzon Allah, to kullum yana samun tawaya ne. Kuma wanda yake cikin tawaya, to mutuwa ya fi masa alkhairi. Akwai wata ƙa'idan da ya kamata mutum ya sani. Dole idan dai ba abu mai kyau kake aikatawa ba, to abu mara kyau kake aikatawa. Kuma dole idan baka yi amfani da lokacinka wajen aikata aiki mai kyau ba, to dole sai shaiɗan ya mallaki wannan lokacin. Dole idan baka farka da wuri ka gane rayuwa yaudara ne kawalwalniya ba ne, za ka farka a lokacin da za ka yi kukan jini, amma kukan ba zai maka amfani ba. Wannan maganar na Sayyiduna Rasulullahi da ya faɗa ma wannan dattijan, ya ce ka isar wannan saƙon daga ni, duk wanda da jiya da yau ɗinsa suka yi daidai, to ya zama wawa. Jiya da ya wuce, abin da ka aikata na aikin alheri, idan wanda ka yi na yau bai fi na jiya ba, to alaman kai wawa ne, alaman ba ka shiri ma abin da yake gabanka. Kuma manzon Allah ya ce wanda jiya yau ɗinsa ya fi jiyansa sharri, manzon Allah ya ce la'ananne ne wannan, yana cikin fishin Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bai samu ƙaruwa a cikin rayuwansa wajen ƙaunan Allah da ƙaunan manzon Allah da yawan ibada ba, to dole yana cikin tauyaya. Annabi ya ce wanda yake cikin tauyaya kuma mutuwa ya fi masa alkhairi. Wannan babban saƙo ne, babban al'amari ne wannan magana, babban wa'azi ne wannan da ya kamata mutum ya yi tanadinsa cikin rayuwarsa. Ashhadu an la ilaha illallah. Da ya kamata mutum ya yi tanadi a cikin rayuwarsa. Babban saƙo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka yafe mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda jiyansa da yau ɗinsa suka yi daidai, to ya zama wawa, ya zama magbun. Wanda gobansa ya fi yau ɗinsa, wato gobe ya fi yau ɗinsa sharri, manzan Allah ya ce wannan la'ananne ne.
Yace kuma wanda bai yi abin da ya samu ƙaruwa cikin ibada da ƙaruwa cikin kusanci da Allah ba, to wannan yana cikin tauyaya cikin rayuwansa. Kuma wanda yake cikin tauyaya cikin rayuwansa, mutuwa ya fi masa alkhairi. Kaga wannan shine wancan hadisin na manzon Allah da nake yawan kawo mana: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Ni'ima guda biyu, mutane da yawa suna cikin ɗemuwa da mamunga, wato mutane da yawa ana damfaransu akan ni'imomi guda biyu ba tare da sun sani ba, suna yaudaran kansu. Shine da lafiya da dama, da lafiya da dama. Waɗannan ni'imomin guda biyu mutum yana yaudaran kansa a kansu, yana ba da waɗannan ni'imomin guda biyu akan duniya, bayan kuma duniya ba za ta ba shi komai ba. Ƙarshen abin da duniya za ta iya ba shi shine qita'ata ardin yudfanu fiha, ta ba shi ‘yar ƙaramar rami wanda za a binne shi a wannan ramin. Allah ya sa mun dace. Wannan dattijo daga Banu Sulaim ya ce, na yi mafarkin manzan Allah, sai na ce, ya manzan Allah, kana wani hali, yaya kake ya Rasulallah? Sai manzan Allah ya ce, kana so na baka saƙo daga guri nan? Sai ya ce, ka bani ya Rasulallah. Sai manzan Allah ya ce, wanda jiyansa da yau ɗinsa suka yi daidai, to wannan wawa ne. Wanda gobansa ya fi yau ɗinsa sharri, wannan la'ananne ne. Wanda bai samu ƙaruwa a cikin rayuwansa ba, to zai samu tauyaya. Wanda kuma yake samun tauyaya cikin rayuwansa, mutuwa ya fi masa alkhairi. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Duk waɗannan fitintunu Allah Ubangiji ya cire mu daga ciki, Allah ya sa mu cikin inayansa. Allah ya sa rayuwanmu ya zama ƙarin kusanci da Allah ne da ƙarin kusanci da manzon Allah. Duk abin da suke rafkanar da mutum ga barin Allah, Allah kar ya jarrabe mu da shi. In kuma mun tsinci kanmu a ciki saboda rauninmu da gajiyawanmu na ɗan adamtaka, Allah Ubangiji ya ɗauko mu da inayansa da karamcinsa ya sadar da mu da shi. Ƙissa na 64. Taken ƙissan shine sahihun, sahihun, sahihun. Ingantacce ne, ingantacce ne, ingantacce ne. Qala al-Imam at-Tabarani, al-Imam at-Tabarani babban malamin hadisi yace, ra'aytu an-nabiyya fil manam. Al-Imam at-Tabarani yace na ga manzon Allah a mafarki. Fasa'altuhu an hadithin, sai na tambaye shi akan wani hadisi. Masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim kamasalil jasadil wahidi idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma. Yace nayi mafarkin annabi, sai na tambaye annabi ingancin wannan hadisin. Wani hadisi? Hadisin shine masalul mu'minina fi tawadduhim, misalin muminai wajen soyayyen da yake tsakaninsu, wa tarahumihim, da yanda suke tausayin junansu, wa ta'atufihim, da yanda suke jin kai na junansu, kamasalil jasadi, kaman jikin mutum ne. Izashtaka minhu udwun, idan wani gaba yayi ciwo, idan wani gaba ya koka, tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma, sauran jiki gaba ɗaya su ma sai su kama ciwo. Ai idan da yanzu hannunka zai kama ciwo, to ko ina ma sai ya kama ciwo. Inda kunnenka zai fara ciwo, ko ina ma sai kakkare in ya kama ka, ko ina a jikinka zai kama ciwo. To manzon Allah ne ya faɗi wannan hadisin, yace su fa muminai suna da mutunci, suna da nagarta, suna da son junansu, ba su da hasada, ba su da ƙyashi, ba su da bukulu, ba su ƙin su ga ɗan uwansu cikin ni'ima, kai suna isari ma. Menene isari? Su zaɓi ɗan uwansu mumini akan abu su su haƙura. Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda zai zaɓa, ya zaɓi ɗan uwan shi mumini. Mumini baya da mummunan hali, baya da ƙyashi. Misalin muminai wajen tausayi, kaman wato wajen tausayinsu da son junansu da jin kansu, kaman jiki ɗaya ne. Idan jiki ɗaya ya fara ciwo, Gaba ɗaya ya fara ciwo, duk sauran jiki su ma sai su kama yin ciwo. Wannan shine mumini fa. Duk abin da ake faɗa maka na sufofin muminai gaba ɗaya fa, mafi girman abin da Allah yake rarrabe muminai da wanda ba muminai ba, wallahi kyawawan halaye ne. Ba yawan sallah ba ne, ba yawan azumi ba ne, ba yawan sadaka ba ne. Duk yawan sallanka da azuminka da sadakanka, in baka da kyawawan halaye, ka yi nisa da imani. Saboda imani yakan shuka wasu ƙwayoyi a cikin zuciya. Wannan ƙwayoyin su ne nagarta da mutunci da saurarawa da jin ƙai da kulawa. Me yasa manzon Allah ya ce ahabbukum ila Allah ahsanukum akhlaqan? Wanda Allah ya fi so su ne masu kyan hali. Almuwadi'una aknafan, masu sauƙin hali. Allazina ya'lafuna wa yu'lafuna, wanda suke sabo da mutane ake sabawa da su. Ba su da girman kai, ba su da taurin kai, ba su da hasada, ba su da kyashi, ba su da bukulu, ba su da kaza, ba su da kaza. A wani hadisin ma manzon Allah da sahabbai suka tambaye shi, sai annabi ya tambayi sahabbai ya ce wani mutum ne ya fi? Suka ce ka faɗa mana waye ya fito ya Rasulallah. Annabi ya ce shine attaqiyyan naqi, mutum mai kyan zuciya, mai tsaftataccen hali, wanda bayi da bukulu, baya da hasada, baya da kyashi, kuma baya bin mutane da bita da kulli. Amma yanzu ga can mutane suna nan kullun sai da'awan suna tare da Allah, kullun sai da'awan suna wuridi, amma zuciyansu yana gurɓace. To wuridin me yayi a zuciya? Me ya haifar? Me ya canja? Ibadan da bata canja ka daga mukaddar zuwa safin ba, menene amfanin wannan ibadan ne ka? Babu fa. Ibada tana da samara. Samaranta shine ta haifar maka da kyakkyawan hali, da kusanci da Allah, da kyautata wa mutane, da gaskiya da riƙon amana. Amma ga mutanen nan yanzu sun zama abin da suka zama. Ko in ce ga mu nan, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, ban cire kaina a ciki ba. Allah ya yafe mana, yarda da mu, Allah ya kiyaye mu daga munanan halaye. Wannan hadisin al-Imam Tabarani ya yi mafarki da Annabi. Imam Tabarani ya tambayi Annabi ya ce, ya Rasulullahi, me ya ingancin wannan hadisin? Masalul mumini na misalin muminai fi tawaddihim, wajen soyayyansu, wa tarahumihim, da jin tausayinsu, wa ta'atufihim, da jin kansu, kamasalil jasadi, kaman jiki, idza minhu udhun, idan gaba ya koka da ciwo, tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahri wal humma, sauran jiki sai ya kama gagara bacci da zazzaɓi. Annabi sai ya ce sahihun, wannan hadisin ingantacce ne, sahihun ingantacce ne, sahihun ingantacce ne. Kaga al-Imamu Tabarani malamin hadisi ne, ashe annabi yana inganta wa magabata hadisi a mafarki ma. Su ga manzon Allah a mafarki, annabi ya faɗa musu hadisi. Ga wannan da muka karanta shi a baya, wanda manzon Allah ya ce ka je ka isar da wannan hadisin, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, wa amal man shi'ta fa innaka mujzi'un bihi. Ga wannan shi ma da muka karanta shi a baya, wanda manzon Allah ya ce wanda jiyansa da yau ɗinsa, manistawa yaumahu fa huwa maghbunun, wanda yau da gobansa suka yi daidai ya zama wawa. Duka daga manzon Allah kuma a mafarki. Dan haka idan ka ji wani yana ce maka ba a ganin manzon Allah, ba a karɓan saƙo a gurin manzon Allah, dan Allah ka ƙyale shi, kar ma ka tsaya cacan baki da shi. Imaninsa bai kai ba, matsayinsa bai kai ba. Shi kan ma ganin da yake yi wa manzon Allah, yana ganin manzon Allah ne sabanin yadda kai kake ganinsa. Dan haka ka bar shi, zalika mablaghuhum min al-ilmi, iyakansu kenan. Ai a zamani ɗaya an samu wanda suka kalli Annabi Muhammadu a matsayin Muhammadun Rasulullahi, wasu kuma suka gan shi a matsayin yatimu Abi Talib. Lokaci ɗaya wasu suka gan shi a marayan gidan Abu Talib ne, bara mu yi imani da shi ba. Wasu kuma suka gan shi a Muhammadun Rasulullahi ne, suka yi imani da shi. Dan haka ba abun mamaki ba ne ka ga abin da ya fi rana bayyana mutum yana musunta, wanda Allah Ubangiji yake mukashafan sama, wanda ma waɗanda ma Allah Ubangiji ya ga dama cikin mashi'ansa ma ko ba waliyai ba sai ya nuna musu. Don haka in an ce maka an ga annabi a mafarki, annabi ya ba da saƙo, mun ji, mun yadda kuma mun bi. Kuma mu ma Allah ya sa mu ga annabi a mafarki ya ba mu saƙo. Allah ya sa mu gan shi.
A magabatanmu wallahi akwai wanda kullum sai sun ga manzon Allah. Duk rana wallahi sai sun ga manzon Allah. Tsarkin zuciyarsu, wallahi duk rana sai sun ga manzon Allah a magabatanmu. Kuma wallahi a magabatanmu akwai masu ganin manzon Allah ido da ido. La shakka wala mira, wallahi babu kokonto. Ba wai a ce maka Shehu Tijjani ba, a wannan zamanin wallahi akwai masu ganin manzon Allah ido da ido. To waye dai yi musu? Shine wanda bayi da lafiya, wanda zuciyansa tana ganin ai annabi matsayinsa bai kai a nuna shi ba, ko kuma ikon Allah bata kai ta bayyana shi ba. Ɗayan biyu ne ai. Ba Allah yana da iko akan komai da komai ba? Ba shi yake rayar da macece ba? Don haka yana da ikon ya bayyana manzon Allah. Matsayin manzon Allah kuma ta kai a gan shi, ta kai ya bayyana, kowa ma ya gan shi. Sai dai matsayi ne. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Wanda kaga ya samu wannan matsayin, dama yana cikin ahlul khususiyya, zababbun Allah. Dan haka mu ba ma muna musun wai wanda suka rasu sun ce sun ga annabi ba ne. A yanzu ma min yadda wanda suke raye akwai wanda suke ganin manzon Allah. Kuma mu ma ba mu musu, kuma muna fatan kafin mu mutu mu bar duniya, Allah ya mana wannan albarkan da za mu iya ganin manzon Allah. Allah ya buɗe idon zuciyarmu, ya haska hasken basiranmu, mu kalli manzon Allah, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kissa, lokaci yayi ne? To, za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya sa manzon Allah ya cece mu. Allah kar ka haramta mana cetonsa. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu. Ya Allah, yanda muka yi imani da shi ba mu gan shi ba, labarinsa muka ji, to Allah kar ka haramta mana ganinsa. Wa amitna ala sunnatihi. Allah ka ɗauki ranmu akan sunnansa. Wa hashurna fi zumratihi. Allah ka tada mu a cikin rundunansa ranar alkiyama. Za mu ba da addu'a daga ƙarshe insha Allah. Addu'anmu na yau du'a'ul barakati, addu'an albarka. Du'a'ul barakati, addu'an albarka. Mun san cewa albarka shine ginshikin duk wani arziki. Kowane arziki ginshikinsa shine albarka. Annabi Isa Allah ya ce, waja'alni mubarakan aina ma kuntu. Ka saka ni mai albarka a duk yanda nake. To abin da ake nufi da albarka shine mutum yana samun haɓaka da ƙaruwa da ɗaukaka da buwaya. To sunan wannan addu'an du'a'ul barakati, addu'an albarka. Magabata suna yin wannan addu'an saboda neman buɗi, saboda neman biyan buƙata, saboda neman kusanci da Allah, saboda neman samun wani abun da ya maka wahala. Du'a'ul baraka. Addu'an shine ana karanta wannan addu'an sau uku bayan sallan shafa'i da wutiri da daddare kafin ka kwanta. Za ka ɗaga hannunka ka karanta wannan addu'a. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fil iman wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jasadi wa si'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al azabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nazra ila wajhikal karim. Wannan shine addu'a. Du'aul baraka, addu'an albarka. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fil iman. Ya Allah, muna roƙonka ka mana ƙari cikin imaninmu. Wa barakatan fil umri. Allah ka mana albarka cikin rayuwanmu. Wa sihhatan fil jasadi. Allah ka ƙara mana lafiya a jikinmu. Wa si'atan fil rizqi. Allah ka ƙara mana yalwa cikin arzikinmu. Wa taubatan qabla al mauti. Allah ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Wa maghfiratan ba'da al-mauti. Allah ka mana gafara bayan mutuwa. Wa afwan inda hisabi, ka mana afwa lokacin hisabi. Wa amanan min al'azabi, ka amintar da mu daga azaba. Wa nasiban min aljannati, ka mana rabon shiga aljanna. Warzuqna nazra ila wajhik, ka yi mana arzikin kallon zatinka ya Allah. Wannan addu'an bayan sallan isha'i, ai bayan an yi shafa'i da wuturi da daddare ake roƙon Allah da wannan addu'an sau uku.
Sai mutum ya kusanci Allah, ya faɗi buƙatun da yake nema a gurin Allah. In mutum ya lazimci wannan, to dai ga albarkan wannan addu'a insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara mana yarda, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.